Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Na marubuciya Binta Umar Abbali. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yana gama shafa kirim ɗin ya miƙe ya nufi wardrobe, ya je ya ɗauko kayansa ya shirya sosai. Kayan da ya sa sun yi mishi kyau, sai satar kallonsa take lokacin da ya zo ɗaukar turare don fesawa a jikinsa. Tsaf ta gama shirya mishi miro ɗin ta ajiye komai ya zauna a mazauninsa. Sannan ta share mishi ɗakin tsaf, takalmansa ta jera masa su a inda suke. Tana ƙoƙarin fita ya ce, zo ki zuba min abincin. A hankali ta nufi inda abincin yake ta ɗauko ta ajiye a gaban shi. Zamewa ya zauna ƙasan kafet yana duba wayarsa. Ta zuba mashi a plate ta sa mashi cokali a kai. A hankali ta ji ya ambaci sunanta. Ta ɗago da sauri tana kallon shi, ya yi masifar iya faɗa sunanta tamkar a bakinsa aka ƙirƙira. Kallonsa ta ɗanyi sai kuma ta sunkuyar da kanta tana jiran ta ji abin da zai ce. So nake na mutu, ta ji ya faɗa cikin wani irin murya. Da sauri ta kalle shi, idanuwanta suka soma kawo ruwa. Shi ma ita ya tsira wa ido yana kallon ta yana wani maraice fuska. Asiya, so nake Allah ya ɗauki raina, bana buƙatar na ci gaba da rayuwa a duniyar nan. Ni mai laifi ne, ya faɗa muryarsa na ɗan rawa. Hawaye ne suka wanke mata fuska. Muryarta na rawa ta ce, ya Hafiz, me yayi zafi? Tun da ka shigo kake zancen mutuwa, don Allah ka daina. Sai ya shiga girgiza kansa yana ɗan cizon labbansa. Wayar hannunsa ya ajiye ya riƙe hannunta. Gami da tsira mata ido ya kasa cewa uffam. Saboda jin yadda wani mugun abu ya zo ya tokare mishi a maƙoshinsa ya kasa magana. Da ƙyar ya daure ya ce, ki daina zubar da hawayenki a kaina. Ki yarda da magana ta, ni mai laifi ne. Na saɓa wa dokokin Allah, na wuce gona da iri, na tozarta addinin Musulunci. Hawayen fuskarsa ta goge ta ce, ya Hafiz, dan Allah ka natsu ka daina irin wannan furucin. Idan kana yin irin su za ka kafirta a duniya. Kowane bawa akwai irin jarabar da Allah ke masa. Babu wani mahalukin mutumin da zai ce da kai baya fuskantar jarabawa daga gurin Ubangiji. To ka kaddara cewa duk laifin da ka yi wa Allah tsakaninka da shi ne. Ubangiji yakan yafe laifukan bayansa matuƙar sun tuba. Tuban da yake so Allah zai gafarta musu kuma ya shafe zunubansu. Babban laifin da Ubangiji baya yafe wa bawansa shine bawa ya haɗa shi da wani abokin tarayya. Wannan laifin Ubangiji baya yafe wa bawansa. Ni dai jikina na bani baka aikata shirka domin samun biyan buƙatarka ta duniya. Na tabbata duk irin laifin da ka yi wa Ubangiji, matuƙar ka tuba gare shi, shi kuma zai gafarta maka. Wani irin sanyi ya ji a cikin zuciyarsa. Ashe yarinyar nan samuwarta a gare su rahama ce? Ashe tana da ilimi da sanin waye Ubangiji? Babu wani malamin addini da ya taɓa zaunar da shi ya faɗa mishi yadda Ubangiji yake, sai ita. Yau ya yi ni cikin ƙunci da takurewar zuciya saboda tunanin abin da zai biyo baya a bisa ƙetare iyakokin Ubangiji da ya yi. Amma kuma cikin 'yan mintuna yarinya ƙarama ta nuna masa cewar Ubangiji mai adalci ne akan bawansa. Wannan ya nuna mana cewar babu wani ɗan adam da ya isa ya shiga tsakanin Ubangiji da bawansa. Duk munin laifin da kaga mutum yana yi, ka yi mashi addu'a shiriya. Kada ka faɗi mummunar kalma a kansa, don Ubangiji babu yanda baya iya juya al'amarinsa. Allah zai iya mayar da wannan mutumin da kake aibatawa mutumin kirki. Kai kuma da kake ganin kai mutumin kirki ne, Allah ya mayar da kai a sharari mara kirki. Saboda haka mu ɗauke kanmu kan abin da bai shafe mu ba. Ba komai kaga bawa na aikata na saɓo to sanadin Ubangijin shi ne. Allah shi ya tsara rayuwarsa haka, idan ya so ya shiryar da shi lokaci ƙanƙani. Leɓɓansa ne suka shiga rawa. Magana yake so ya amma ya kasa, kawai tsira mata ido ya riƙe mata hannu tsama cikin nasa. Janyo ta ya jikinsa ya rungume, don idan ba hakan yayi ba baya jin zai samu nutsuwar zuciyarsa. Asiya kam domin ganin ya samu nutsuwa ya sanya ta ƙyale shi ya rungume ta. Tana jin yadda numfashinsa ke sauka da sauri da sauri. Huzaifa ne a gaba, Ishaq a baya. Hafiz ya saurin daga kansa yana kallon bakin ƙofar. Suka haɗa ido da abokanan shi da suke masa wani irin kallo na mamaki.
A maimakon ya cire Asiya daga jikinsa, sai ya sake rungume ta. Murya a shaƙe ya ce, "Ku shigo mana." Huzaifa ya watsa hannuwansa yana masa magana da ido. Wai tambayarsa yake wace ce. Sai ƙoƙarin ƙwace jikinta take yi, amma ya ƙi sakinta. Isa ya ƙarasa cikin ɗakin sosai ya zauna kusa da Hafiz ɗin. Dan har cinyarsa na taɓa jikin Asiya. Ta zabura da sauri ta riƙe Hafiz ɗin tana waiwayen su Huzaifa. Ganin hakan shi ma sai ya saurin sakinta ta miƙe tsaye. A take suka bi ta da wani irin mayan kallo. Huzaifa ne wani shafa gashin kansa yana faɗin, "Wow babe, zo nan mana." Asiya gaban ta wani irin buga ganin abokan Hafiz ɗin masu wankakken ido, ko ga yanayin suturar da ke jikinsu zaka gane 'yan duniya ne. A tsorace ta ja gefe. Huzaifa da ya riga ya gama kwaɗaituwa da ita ya yunƙurin riƙo hannunta. Da sauri Hafiz ya kare hannunsa da nasa. Ya kalle ta a fuska a ɗaure ya ce, "Sauka ƙasa." Jikinta na kyarma ta kama hanya ta wuce, suka bi ta da wani irin kallo. Huzaifa ne ya tsira wa hannun Hafiz da ke kare nashi hannun. Cike da mamaki ya ce, "Guy, me kake nufi da hakan?" Hafiz ya cire hannunsa yana sosa kansa ya soma inda inda ya rasa ma me zai ce mishi. Isa ga wani murmushi na takaici ya kalli Huzaifa da faɗin, "Ina faɗa maka kullum kana ƙaryata ni ko? To yanzu dai ai ga zahiri ka gani da idonka." Huzaifa ya miƙe tsaye haɗe da kaiwa bango duka, ya dawo yana kallon Hafiz ɗin da jan ido ya ce, "Ka faɗa min me kake nufi da hakan? Shin wannan babe ɗin matarka ce ko kuma yarinyarka ce da har ne niyyar taɓa ta ka riƙe min hannu bayan kuma mun shigo mun ganka da ita kana jin daɗi?" Hafiz ya riƙe hannunsa yana yamutsa fuska ya ce, "Guy, zauna don Allah, me na wanta da jijiyar wuya? Kada ka tona mana asiri mana, ka san dai a inda kake ko? Ka zauna mu yi magana." Huzaifa ya zauna yana wani hura hanci ya ce, "Kai kowa ma ya san abin da ke faruwa a tsakanin bai dame ni ba, tunda kai ka zama butulu." Rai a ɓace ya ce, "Kada ka sake kira na da butulu." Ishaq ya ce, "Dole mu kira ka da butulu mana, tunda kai ka zama kaza ciki goge bakinka." Hafiz ya shiru yana tunanin maganar da zai musu. Hannu ya ɗaga musu da faɗin, "Ya isa don Allah." Shiru suka yi suna kallon sa ga baki ɗayansu. Ya ce, "Wannan yarinyar da kuke gani ita ce yarinyar da nake baku labarinta mai yi wa maza illa. Kuma ita ce matar da Daddy ya zaɓa min a matsayin matar aure bayan Ummi. Ina so ku san da cewar nan da kwanaki 5 za a ɗaura min aure da mata biyu, Ummi da ita wannan yarinyar Asiya. Ni ba zan ce kada ku biya buƙatar ku a kanta ba, amma ku san da sani a shirye take da makaman yaƙi a tare da ita. Duk dabarar ku da wayon ku, yarinyar nan ta wuce tunaninku. Duk wanda yake ganin zai iya tunkarar ta haka, tam ga fili nan ga mai doki. Amma fa babu ruwana idan ta yi wa ɗaya daga cikin ku illa. Kuma kun san kuma daga haka asirinmu zai iya tonuwa tunda babu wanda ya san yanda amintar mu take. Sai mu, sai matanmu. Ina tunanin wannan yarinya za ta iya tona mana asiri duk ranar da ɗayan ku ya je mata da nufinsa. Amma fa wannan maganar da na yi ba wai ina nufin ku janye ba ne. No. Wanda ya ga zai iya, bismillah. Huzaifa cikin bacin rai ce, "Yanzu dai kana so ka nuna mana cewar kai ba za ka iya ba yarinyar umarni kan ta bi tsarin da muke kai ba. Kada ba ka manta da cewar dukkaninmu mun sadaukar maka da matanmu ne domin jin daɗinmu gaba ɗaya. Kuma dukkaninsu suna bin umarninmu da abin da muka zo musu da shi. Amma kai na ga alamar kana so ka yi mana butulci kan abin da muka yi maka. Ishaq ya daɗe yana faɗa min ina ƙaryatawa saboda na san yarda da amincin da ke tsakaninmu. Har wata mace ta isa ta rusa mana tsarin da muke kai a yanzu?" Ishaq ya taɓe bakinsa yana kallon Huzaifan ya ce, "Yanzu dai gashi ka gani da idonka. Wai har wani barazana yake mana da cewar yarinyar na da makaman yaƙi a tare da ita. Wannan ya nuna mana cewar babu ruwansa ko da za ta yi mana wani abu idan mun je gare ta." Hafiz ya ce, "Dukkaninku ba ku fahimce ni ba ne. Ba wai yarinyar nan ta fi ƙarfina ba ne, a'a, ina jin tsoron illar da za ta yi maka ko ta yi wa Huzaifa. Amma zan yi ƙoƙari a kanta, zan kuma tursasa ta kan umarnina." Huzaifa ya ce, "Yanzu ka yi magana guy, gwara tun yanzu mu kashe magana don wallahi yanda na ga wannan babe ɗin haɗu, to wallahi ko me zai faru sai dai ya faru, don ba zan bar ta ba sai na kau da kwaɗayina." Ishaq ya ce, "Ballantana kuma ni da nake ji kamar na jawo ta yanzu yanzun nan." Dariya Huzaifa ya sa ya bashi hannu suka tafa. Hafiz kam kallon su kawai yake yana jinjina kansa.
Babu shakka akwai badakala a gaba. Dan yana ji yana gani ba zai bari su kwanta da matansa ba. Dan ya kauda maganar da ce, yanzu me tsare-tsaren ku kan harkar biki? Yana da kyau mu tsara komai kafin lokaci ya ƙure mana. Ai kuwa sakin jikinsu suka yi suka shiga tsara yadda al'amarin bikin zai kasance. Anti, maganin da kika bani na sha da madara na shanye, idan da akwai wani ki bani na ci gaba da sha. Ummi ce ke wannan maganar lokacin da take ƙoƙarin zama kusa da Anti Jamila. Anti Jamila ta ce, Ummi kenan, wai yaushe kika zama mara kunya ne? Shin kin san ko maganin menene da har kike neman ƙari? Cike da rashin kunya kamar ba uwarta ba ta ce, anti kenan, na san ko maganin me. Idan baki gyara ni ba waye zai gyara ni? Ai yanzu kowa ya daina zama jin kunya. Anti Jamila ta girgiza kanta tana mamakin rashin kunyar 'yar tata. Ko da yake dole ta yi tunda yawancin duk ƙawayenta an yi musu aure, wasu ma sun haihu. To me abin da Ummi bata sani ba? Ta ce ki duba cikin durowa za ki ga maganin cikin wata farar roba ki ɗauko. Sai ki zo ki je kanti ki siyo madara dan na san kin shanye wacce na baki. Da sauri ta miƙe tana yar dariya ta ce, anti wallahi na shanye. Ai magani idan ya ji madara sai ya fi aiki. Anti Jamila ta bi ta da kallo cike da mamaki. Ummi ta fito daga ɗaki hannunta riƙe da robar maganin. Anti Jamila ta karɓa ta miƙa mata 200 ta madara da za ta siyo. Ƙaramin mayafin da ta yafa ta fito domin siyowa. Tana fita matasan layin suka soma yi mata wasa kamar yadda suka saba. Wani a cikinsu ya ce, amarya mai iko, kin kusa dai shiga daga ciki ki bar mu muna hamma. Tsayawa ta tana dariya ta ce, wallahi kuwa ɗan Habu, na kusa shiga daga ciki. Allah ya kusa yanke min wahala. Kukan ku yi ta zama kuna ɗumama dakali. Ɗan Habu ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, su Ummi an kusa a ji maza, shi ya sa mana na ga sai wani kararraya kike yi, kina cika mana baki. Ɗan Habu ya fasa wa Ummi kai sosai, tana so ta ji an koɗa ta, tana so a ce mata mai kyau. Ta ce, ɗan Habu kenan, ai wannan kyau ɗin da kace ina yi duk ba na kowa ba ne, na mutum ɗaya ne. Kun zo kun wani saki baki kuna kallon mutane, to dai ƙwalilan ku. Ta faɗa tana wani girgiza jiki. Ai kuwa gaba ɗaya sai ƙyalƙyale da dariya suna kallon ta. Wucewa ta tana wata irin tafiya wai ta 'yar gayu. Abokin ɗan Habu ya ce, shegiya fanko, tana wani hura hanci bata san mun san komai ba. Kwanaki fa tare da Dini na ganta za su shiga Guest Palace Hotel, kuma ya tabbatar min da cewar sai da ya gama duk wata baɗala sannan ya gudu ya bar ta, amma shine take wa mutane burga, wai jikinta na mutum ɗaya ne. Shi ma wanda zai aure ta na tabbata bai san abin da yake rufe ba ne. Ɗan Habu ya ce, na zai da sanin Ummi na bin maza. Tun muna sukul ka san tare muka yi diploma da ita. Wallahi haka zaka ganta tsakiyar maza suna wasan banza. Ga wata ma ba ta zama a aji, tana can cikin mazan makaranta da malamai. Dini ya ce, ai gwara a yi mata auren a huta, kada ta jawo wa ubanta abun kunya. Shiru ya yi ganin tahowarta sai suka so mai yi mata kirari. Kaga amarya Ummi matar manyan mutane. Gaskiya duk namijin da ya same ki ya gama morewa. Murmushi ta ce, ɗan Habu, da ina da canji da na baka, amma za mu haɗu wata rana, kada ka damu. Dariya ya sa ta shakiyanci ya ce, haba Ummi, ba na buƙatar kwabanki. Kada fa ki manta ke ƙawata ce. Dariya ta ce, ina zan manta da rayuwar makaranta. To shikenan, tunda baka son kuɗi ka ci gaba da ɗumama dakali kamar yadda ka saba. Ya ce, ai kuwa zama daram a nan gurin, idanuwanmu akan kowa, da mai kyau da mara kyau. Duk muna nan muna gani. Dariya ta ce, kai ɗan Habu, kai shakiyancin ku yayi yawa. Binta suka yi da kallo suna ƙara sheƙe mata da dariya. Ita ko sokuwa ta jiyo tana kallon su kamar shashasha, ita ma ta sa dariya. Su ɗan Habu ba su ɗauke idonsu daga kan Ummi ba har sai da ta sha kwanar gidansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.